Farin haske jeji ƙarshe ka ɗau aiki, daure shirya kai kimtsi warwa ka ɗauko aiki kai ma ana kallo ka babba wa ɗiyan girma aiki.
Ina masu daraja.
Wai kai mutumi na, kana ina ne tun baka ji sanarwar da ake ba a garin nan na jihar Zamfara?
Ban ji ba.
Kai matsala ta da kai kana da kwana tun ɗazu, kana ina ne?
Rabson ba sallama, ina za ka da yara haka?
Maganar sallama aka ni yara na ɗebo yanzu. Shin ko ka san cewa Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ɗauki nauyin duk wani yaro, maraya ne, musaki ne, ɗan ɗan kuturu ne, ɗan makaho ne, wanda ba ya da galihu, billahi lazi Honorable Yazid ya ɗau nauyinsa makaranta tun daga nursery school. Wallahi ta ƙara makaranta. Bawan Allah nan ya ce a hito duk wanda yake da buƙata. Na san dauɗa haka, shin ko Ai da ganin tunan manga kuma na ga yaron ka a ce wai da riga.
Wallahi Yazid muka Jejin magana ba makaranta.
To billahi lazi yanzu shi wannan bawan Allah abin da yake so, da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA, kai ko ɗan mai alade kake, shi dai ka fito, taimako ne gabansa, tausayin al'ummar jihar Zamfara.
Ba shi ba.
Kai ka tashi yanzu ka kira yaranka daga yanzu mu wuce. Ni in baka tashi ba, idan ban wuce da kai yarana ba shege.
Ya kayan sawa da kuɗin registration da komi Yazid zai biya.
Kai ƙaramin dodo an ka ce ma Honorable ya Shehu Dan Fulani.
Allah ya shi.
Shi abin da yake so ba bakin ciki. Matsayin da shugaban kasa Tinubu yake, bai ki jinin yaron Zamfara ba, shi ma ya zama shugaban kasa, shi bai san bakin ciki.
Dama Yazid muka yi.
Dan haka in ka tashi, ni yanzu yara na ne biyu garan kara, kai na san ka tara yara da yawa.
A tsaya. Wallahi ga yara can ba abin da suka sai ɗiba ice da wasa. Kai ƙwaya, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu zo gaba ɗaya. Makaranta ƙwaya ƙwaya.
Wallahi ka tara yara mutum.
To ya zan yi waje.
Ina masu daraja.
Jama'a, kamar yadda kuke gani dai, ga mu muna shirye-shirye.
Na yara masu daraja, kamar yadda yanzu Shehu Dan Fulani yake kiran su.
Wannan ƙoƙari da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani yayi.
Gidauniyar Yazid tana shiga lungu-lungu, sako sako, gida-gida.
Wannan shiri ba bako ba ne. Idan aka kaddamar da wannan shine na 1150.
Masha Allah.
Wanda drop out yake ɗauko mutum ya sa shi makaranta.
Ilimi ba abun wasa ba ne.
Mai girma yanzu Shehu Dan Fulani ya ɗauki ɗawainiyar marayu da masu rauni.
Kuma zai ɗauki nauyin karatunsu.
A cikin ƙudurin yanzu Shehu Dan Fulani a cikin wannan shiri, gurinsa yana son a waye gari wa jihar Zamfara maraya da mai rauni, waɗannan ƙananan yara an ba su tarbiyya cikakka, sun za ƴaƴa na ga waɗanda za su taimaki sosai.
In kun kula wa'annan jikunkunan.
A duk nursery school ɗin da ka je a jihar Zamfara, a duk Najeriya, waɗannan jikunan dai ne su zaka gani.
Duk zaman ka wani babban mutum, to irin kayan da ɗiyanka za su saka su je makaranta su ne wannan bawan Allah ya ɗauki nauyi ya sayo ɗiyan talakawa, su ma sun zama masu daraja.
Kowane zai anshi littafi ƙwawa goma goma. Akwai pencil, akwai biro, akwai shafina, duk wani abu da ɗalibi yake buƙata an tanade shi. Kan nan bugu da ƙari akwai uniform. Uniform ɗin su kuma wanda an ka kai su a'a telan zamani aka kai zai ɗinka masu da kwalar su da komai wanda za a sa su makaranta Kan nan kuma a gehen lafiya da komi ko ina da gani waɗannan yaran ya yi shirin zai kai su school of nursing, engineering, doctor, komi ya ɗauka, wanda cewa tun daga shi kai yawo har hita har ƙarewar primary school ɗin shi ya ɗauki da ɗayansa.
Masha Allah.
Duk dai abin da aka su hito full dress da 'yan makaranta. Fatar da yake so a bi su da Allah ya masu albarka mai da su yara masu daraja. Muna fatan Allah saka mashi alheri. Ka ji kudurin yanzu Shehu Dan Fulani a cikin wannan shiri.
Muna godiya ga wannan shugaba namu Yazid.
Fatan Allah saka mishi da alheri, duk abin da kuma yake nema Allah ya biya mashi. Sannan muna tare da shi 100% da mu da ku iyayen waɗannan yara. To yanzu an bi ku bashi, abin da ya rage nan gaba duk abin da bawan Allah ne yake nema ku fito ku bashi support.